Asirin mallaka nan take ga wacce take so ta yi mallaka nan take ko ga wanda yake so ya yi mallaka nan take. Kina da wani wanda kike so ki mallake shi, yana taimaki renin wayo, yana rena maki hankali, ki rasa gane kanshi, yana rena maki wayo, yana ɗauka ki kamar baki san me yake yi ba. Kina so ki mai mallaka kwaf ɗaya. To ga asiri, ko kana da wata mace wadda kake so tana ta jama aji, tana sha ma ƙamshi, tana rena ma wayo, tana ɗaukaka kamar baka san ciwon kanka ba saboda yadda kake bibiyarta, to ka daure kai mata wannan asiri ne na kwaf ɗaya. Eh, kamar yadda za a ce an samu wani ƙaton icce an yi ma wata dabba bugun kwaf ɗaya ko shurawa ba ta yi ba ta mutu. To wannan asiri ne na mallaka nan take. Eh, asiri ne wanda a yini ɗaya ake yin shi, ba wai asiri ne wanda za a ce an yi shi yau, an yi gobe, an yi jibi, an yi gata, an yi sati ana yi ba. A'a, wannan asiri ne wanda a yini ɗaya za ka kammala wannan aikin. Eh, a yini ɗaya ake yin shi a kan asiri na mallaka. Eh, ko wane ne za ka mallaka da wannan asiri, la shakka ne, ƙaɗa'an ne, sadidan ne wannan asirin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka. Mutanen mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, sauran Saudi Arabia, mutanen Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku ringa samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallaka kwaf ɗaya. Eh, za ka iya mallakar mace, budurwarka, matarka ko wata mace daban ko bazawararka. Za ki iya mallakar mijinki, saurayinki, bazawarinki ko wani namiji can daban. In dai mallaka ce kwaf ɗaya, to wannan asiri ne na mallaka nan take. Za ka ga an rubuta asirin mallaka nan take. Za a samu zakaru guda 41 shekararru kamar wannan. Yauwa, za a zauna ne a yini ɗaya ake so za a yi. Yasin ce mai rubos ake yin ta. A zahirin ta ƙafa ɗaya ce, amma kuma masanan yasin mai rubos sun san cewa yasin mai rubos ƙafa 82 ce. Sai a yanka wa'innan zakaru guda 41, sai a sadaukar da su ga mutum 41 da niyyar wannan wanda aka mallaka. Sannan sai a kirawo sunan wannan wanda aka mallaka, shi ma sai a kirawo sunan shi sau 41. Eh, ana yin wannan aikin ne na yasin 40, na yasin 82, yasin mai rubos kenan. In ka ce yasin mai rubos, kowa ya san ta ga malamai, ko in ce malamai na, shehunnai na da sauran mutane waɗanda suka san yasin kala kala. Akwai juyayyen yasin, akwai yasin mai kaca, akwai yasin mai iza-iza, akwai mai langa, akwai mai menene. To wannan yasin ce ake yin ta, juyayyen yasin ce ake yin ta ƙafa uku. Eh, ƙafa uku za a yi ta, ƙafa 42 ce haka take, amma a matsayin ƙafa ɗaya duk ƙafa 40, 82 haka ake yin ta, a yanka zakarin nan gaba ɗaya a yinin.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.
In dai mallaka ce magana ta ƙare.